Duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a, to yana samun lada kwatankwacin ladan mutanen da suka bi shi akan wannan shari'a. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wa man da'a ila dalala, kuma duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi mislu athami man tabi'ahu, yana samun zunubi kwatankwacin zunubin mutanen da suka bi shi. La yanqusu zalika min asamihim shay'an, ba a rage wani abu wato na zunubin da ake ba su, amma za a ƙirga jama'an da suka yi biyayya ga mutum, wato a dora mar zunubi kwatankwacin yawansu. Hadisin yana Sahihu Muslim. Saboda haka wannan hadisi na Abu Huraira babu makawa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a wa man da'a ila hudan aw dalala, hadisi na 2674. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4609, Sahihu Tirmizi, hadisi na 2674, da Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 172, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6234. Wannan ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya yi ƙoƙarin raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan wani ya yi koyi da shi, to yana samun ladan wannan mutumin har zuwa tashin kiyama. Shi ma wannan in wani ya yi koyi da shi, ana rubuta lada ga wanda ya raya wannan sunna na farko. Kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, wannan hadisi yana mana ishara da cewa sunnoninsa ɗin nan fa ƙoƙari za a yi a riƙa kashe su ɗaya bayan ɗaya. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda sa gare shi. Abdullahi bin Abbas hadisinsa yana Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, wanda al-Imam al-Haythami cikin Majma'u Zawaid ya ce isnadin hadisin Abdullahi bin Abbas yana da kyau, shine hadisin 894. Abdullahi bin Abbas ya ce ma ata ala nasi amun, babu wata shekara da za ta zo ga mutane a duniyan nan illa ahdathu fihi biɗa, face akwai biɗa sabuwa da suka kirkiro. Duk shekara dan adam sai ya kirkiro sabuwar biɗa. Wa amatu fihi sunna, kuma sai sun yi ƙoƙarin kashe sunna guda daga cikin sunnonin manzon Allah. Haka za a yi ta yi. Abdullahi bin Abbas ya ce hatta tahayal biɗa, har a waye gari bid'o'i sun rayu, wa tamuta sunan, sunnonin manzon Allah kuma sun mutu. Wannan ya samu bayanin salaf da dama kamar Abdullahi bin Abbas. Sannan akwai tabi'i da ake kiransa Hassan bin Atiyya al-Muharibi, ya ce mabtada'a qaumun bid'atan fi dinihim, babu yanda za a yi mutane su kirkiro wata biɗa a cikin addinin su illa naza'a Allahu min sunnatihim mislaha, face Allah ya ƙwace wata sunnar Manzon Allah kwatankwacin wannan biɗa da suka raya. Wato idan aka raya biɗa, sai Allah ya karɓe sunna a gurbinta. Summa la yu'iduha ilaihim ila yawmil qiyamah, wannan sunna kuma ba za a dawo musu da ita ba har zuwa tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Yana littafin Sunan Darimi, wanda an samu bayanin Abu Idris Al-Khawlani, an samu bayanin salaf da dama wanda suke tsoratar da mu, suna tsawatar mana game da wato kashe sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan haka Ibnu Taymiyya ya magana mai tsawo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko, shafi na 132. Allahumma ja'alna muttabi'in ghayra mubtadi'in. Allah ka sanya mu masu ƙoƙarin biyayya ga sunnar annabinka, ka kare mu daga zama masu ƙirƙiro biɗa cikin sunnar manzonka. Waja'alna minal mutamassikina bi sunani nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa muna cikin masu ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah har zuwa mutuwar mu. Wato akwai matsaloli guda bakwai waɗanda nake so yi magana kai dangane da azumin sittu Shawwal. Na ɗaya, tunatarwa ce ga 'yan uwa, duk wani mutum da ke ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah, mu zamanto masu hattara, mu kiyaye faɗa da sunnar Manzon Allah ko da guda ɗaya ce.
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, faɗa da ita bala'i ne. Za ka ɗauka babu komi. La, sunnar Manzon Allah ba kamar magana ce ta 'yan siyasa ba, ba magana ce da za ka yi ta sha'anin duniya in ka ga dama ka yi ko ka bari ba. La, sunnar Manzon Allah sunna ce mai haɗarin gaske. Allah ya ja hankalinmu a Suratul Nur, aya ta 63: Falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lallai waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su yi hattara, in ji Allah. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, waɗanda ke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi hattara, an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su a nan duniya kenan, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ya same su a ranar tashin kiyama. Kaga duniyar babu tsira, haka ma lahirar babu tsira. Saboda me? Saboda saba umarnin manzon Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda bayaninsa ya zo cikin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, mujallar na farko, shafin 260, Al-Imam Ahmad ya ce: "Atadri mal fitna?" Ko ka san mecece fitinar da Allah ya faɗa ga wanda ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san fitinar da za ta samu mutumin kuwa? In ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce: "Alfitinatu ashirku." Fitinar ita ce shirka. Da zaran ka fara faɗa da sunnar Manzon Allah, to ƙarshen al'amarin mutum ya zama mai shirka ga Allah. Wato imanin ma da kake da shi sai Allah ya karɓe, saboda ya gwada cewar baka daraja wannan imanin da ya baka ba. Shi yasa al-Imam Ahmad ya ce: la'allahu idza radda ba'd qawlir rasul, tana yiwa kayi watsi da wata magana ta manzon Allah, watsi guda ɗaya, an ya qa'a fi qalbihi shay'un min az-zaygi, zuciyar mutum sai a samu karkata ta shiga. Da karkata ta shiga, me zai faru? Fa ya halaku, sai ya halaka. Me ake nufi da karkata? A wayi gari zuciyar musulmi tana kyamar sunnar Manzon Allah. Da zaran zuciya ta kyamaci sunnar Annabi Muhammad, to babu shakka halaka ta samu mai wannan zuciya. Wannan shine bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. A wata riwaya yana cewa al-fitnatu hiya shirku, fitinar da za ta samu mutum a duniya ita ce shirka. A wata riwaya yana ce ita ce kafirci. Sai aka ce ma al-Imam Ahmad bin Hanbal: inna qauman yad'una al-haditha wa yadhhabuna ila ra'yi Sufyan wa ghairihi. Allah shi gafarta malam, ga wasu mutane idan an ce musu ga hadisin manzon Allah, sai su ce a ai Sufyanu ya ce kaza. Aka yi wa al-Imam Ahmad tambaya akai, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai malam ya ce a malam wane ya ce. Al-Imam Ahmad ya ce: ajaban liqaumin araful isnada wa sihhatahu. Ina mamakin mutumin da, ina mamakin jama'ar da za a karantar da su hadisi, sun kuma san isnadin hadisin, sun sani hadisin ya inganta, ya da'unahu, su yi watsi da hadisi, wa yadhhabuna ila ra'ayi Sufyan wa gairihi, su koma ga ra'ayin Sufyan ko wani malami daban. Al-Imam Ahmad ya ce ina mamakin wannan mutumi, wato mutumin da za a ce marga hadisin manzon Allah, sai ya kira maka sunan wani malami. Ya ce ina mamaki baya ga cewar Allah ya ce falyahdharil lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ya karanta wannan aya. Idan ka samu littafin al-Imam Shatibi, Kitabul I'tisam, a juz'i na farko, shafin 175, al-Imam Shatibi ya yi magana game da hadarin bid'a, wanda masominta kenan a fifita maganar wani mutum sama da ta manzon Allah. Masomin bid'a kenan, wanda akan haka ne in ka duba littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, An-Nuniya, shafin 409, Ibn Qayyim ya rera wasu baitoci masu tasiri ta aqida. Wallahi ma khawfi dhunuba wa innaha la'ala sabilil afwi wal ghufrani, lakinnama akhsha silah al-qalbi min tahkim hadha al-wahyi wal qur'ani ورضا بآراء الرجال وخرصها لا كان ذاك بمنة الرحمن، فبأي وجه ألتقي ربي إذا أعرضت عن ذاك الوحي طول زماني وعزلته عما أريد لأجله عزلا حقيقيا بلا كتمان. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce na rantse da Allah, Ba na tsoron zunubi da duk nake yi, saboda ina da ƙarfin fatan Allah zai yafe min kuma Allah zai min gafara. Komai yawan zunubin bawa, Allah zai gafarta mishi. Yace lakinna ma akhshan silahal qalbi, abinda nake tsoro shine a waye gari zuciyata ta tuɓe, ta cire kanta min tahkimi hadal wahayi wal qur'ani. Zuciyata an waye gari ta bar riko da maganar Allah a cikin Alqur'ani da maganar manzon Allah a cikin hadisi. Wannan shi na fi tsoro, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Yace wa ridan bi ara'ir rijali wa kharsiha, a wayi gari zuciyata ta koma yarda da ra'ayin wasu mutane, har ma tana neman sanin ina fahimtar malam wani. La kana zaka bi minnatir rahmani. Sai ce fa bi ayyi wajhin, idan na mutu na tashi a kiyama, da wace irin fuska zan haɗu da Allah? A arattu an zakal wahayi tula zamani, idan Allah ya tambaye ni game da manzonsa tsawon zamani ka bar riko da sunnarsa, wace amsa zan ba mu Allah? Wa azaltuhu amma uridu li ajlihi, na kawar da sunna maimakon in yaɗa ta azlan haqiqiyyan bila kitmani, ba ma yaɗa sunnar ba, ƙoƙarin kashe ta nake. Idan Allah ya tambaye ni, wace amsa zan bashi? Yace wannan na fi tsoron sa akan duk zunubin da zan ma Allah a rayuwata. Allah ka tsare mu. Saboda haka fifita maganar wani malami a sama da ta manzon Allah, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne. Matsala ta biyu, akwai hadisai da aka samu game da azumin sittatu ayyamin min Shawwal, kwanaki 6 na watan Shawwal. Hadisi na farko, an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu haddasa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Ayyub al-Ansari ya ce manzon Allah ya ce, man sama Ramadana, wanda ya yi azumin wata Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sai ya biyo bayan Ramadan da kwanaki 6 a watan Shawwal, kana ka siyamid dahari, yana zama kamar azumin shekara guda. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, babu istihbabi saumi sittati ayyamin min Shawwal ittiba'an li Ramadan, shine hadisi na 1164. Kuma yana Sunan Abi Dawud, babun fi saumi sittati ayyamin min Shawwal. A riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan summa atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama sama dahra. Wanda ya azumi watan Ramadan sai ya bi shi da kwanaki 6 a watan Shawwal, to kamar ya yi azumi ne na shekara guda. Sannan akwai riwayar a Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fi siyami sittati ayyamin min Shawwal. A hadisin al-Imam Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan summa atba'ahu sittan min Shawwal, maimakon bi sittin, riwaya ta al-Imam Abu Dawud, fa dhaka siyamu dahri, maimakon fa ka'annama sama dahara, fa zaka siyamu dahri. Manzo Allah ya ce wannan azumi ne na shekara guda, lada da mutum zai samu. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu ma ja'a fi sittati ayamin min Shawwal, man sama Ramadan summa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka sawmi dahri. Duk dai lafazin hadisin yana tabbatar mana idan mutum ya azumin kwanaki 6 a bayan Ramadan a watan Shawwal, wato yana samun ladan azumi na shekara guda. Hadisin yana Sunan Darimi, babu ma ja'a fi siyami sitta min Shawwal, man sama Ramadana summa atba'ahu bi sittatan min Shawwal fadhalika siyamu dahri. Hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam An-Nasa'i, hadisi na 2862. Yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babun fi fadli sawmi sittati ayamin min Shawwal, yana kitab al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, kitab al-Musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, babu ma qalu fi siyami sittati ayamin min Shawwal ba'da Ramadan. Yana Sahihu Ibn Khuzaima, al-Imam Ibn Khuzaima ya sanya shi a littafinsa, shi hadisi na 2114.
Wato masana hadisi a tsawon tarihi duka sun inganta hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Al-Imam Ibn Khuzaima ga Ibn al-Mulaqqin a littafin Al-Badr Munir, mujallar na farko, shafin 336, yana cewa lahu turuqun kasiratun sahiha. Wannan hadisi ya samu hanyoyi masu yawan gaske kuma sun inganta daga manzon Allah. Ga al-Imam Nawawi a littafin Al-Majmu', mujallar na 6, shafin 426. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin a littafin Al-Musnad, ya ce huwa min salasati aujuhin anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na azumin kwanaki 6 a watan Shawwal ya zo ta fuskoki guda uku da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba littafin Al-Mughni na Ibnu Qudama, mujallar na 3, shafi na 57. Wato yana da hanyoyi da dama. Wannan hanya ita ce mafi inganci, hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Wanda bai ruwaito ba cikin manyan malaman hadisi shine al-Imam Bukhari, kuma shi ma al-Imam Bukhari ba cewa yayi hadisin bai inganta ba, la. Ba ƙaramin jahilci ba ne mutum ya ɗauka don al-Imam Bukhari bai ruwaito hadisi ba ya nuna cewa hadisin bai inganta ba. Shi da kansa al-Imam Bukhari ya faɗa, ya ce akwai ɗimbin hadisai da dama da suka inganta daga manzon Allah, amma ban sanya su a littafin nan ba saboda ba ni son littafin ya yi girma. To ba shi kadai ba ne. Na biyu, yaron Abu Huraira ana kiransa Al-Muharrar bin Abi Huraira, ya ruwaito hadisi daga mahaifinsa shine Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan hadisin Abu Ayyub al-Ansari, na biyu hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, wanda ya azumin Ramadan ya bi bayansa da kwanaki 6 na watan Shawwal, faka annama sama dahara, kamar yayi azumin shekara guda ne. Wanda yana Musnadul Imam al-Bazzar, haka nan al-kitab Kitabul Awsat, Mu'jam al-Awsat na al-Imam at-Tabarani, kuma isnadin al-Imam al-Bazzar da al-Imam at-Tabarani, yani isnaduhuma hasan. Isnadin hadisin Abu Huraira yana da kyau. Don haka al-Imam al-Munziri a littafin at-Targhib wa Tarhib, juz'i na 2, shafin 125, ya ce hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ahadu turuqihi inda al-Bazzari sahihun. Ɗaya cikin riwayoyin ya inganta, ɗayan isnadin yana da kyau. Haka nan al-Imam al-Haythami cikin Majma'u Zawaid a mujallar na 3, shafi na 186. Saboda haka hadisin Abu Huraira shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1009. Kaga an samu sahabi na biyu. Sahabi na uku, Sauban maula Rasulillah, shi ma ya ruwaito hadisin azumin kwanaki 6 a watan Shawwal. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama sittata ayyamin ba'da al-fitri kana tamama sana. Wanda ya yi azumin kwanaki 6 a bayan an sha ruwa, bayan ranar sallah kenan, ranar karamar sallah, sai ya yi azumin kwanaki 6, shine ba'da al-fitri. Domin da yawa suna ɗauka bayan an yi sallah ƙarama sai an samu kwanaki 3 kafin azumin nafila. La, wannan hukunci ya tsaya ma wato babban sallah, shine wanda kwanaki ukun bayansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar su ma suna da daraja irin ta ranar 10, su ake kira ayyamu tashrik. Saboda haka ba a son kai azumi ranar sallah da kwanaki 3 na bayan ranar sallah. Amma karamar sallah la, karamar sallah ita ranar sallah ce kadai aka hana azumi, washe gari kana iya tashi da azuminka. Wannan shine abin da hadisin Sauban ma yake tabbatarwa. Man sama sittata ayyamin ba'da al-fitr, wanda yayi azumin kwanaki 6 a bayan ranar karamar sallah, bayan ranar kadai, kana tamama sana, yana da lada kamar cikon shekara guda. Akwai riwaya ta biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan shaharun bi asharati ashhurin, idan ka yi azumin Ramadan wata ɗaya ne amma ladan watanni 10. Wata ɗaya ne kana da ladan watanni 10. Wa sama sittata ayyamin ba'dal fitri, Bayan ranar ƙaramar sallah kai azumin kwanaki 6, sai manzon Allah ya ce wa zalika tamamu sana, wannan ladanka ya cika shekara guda. Waɗannan kwanaki 6 suna da lada daidai watanni 2 na azumi. Hadisin Sauban yana Sunan Ibn Majah, babun fi siyami sittati ayyamin Shawwal, yana Sunan Nasa'i, yana Al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Darimi, Al-Musnad al-Imam al-Bazzar, Al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam at-Tabarani. Kuma shi ma hadisin Sauban, al-Imam al-Munziri cikin at-Targhib wa Tarhib ya ce ya inganta, yana mujallar na 2 shafin 125. Haka nan al-Imam Ibn Khuzaima, idan ka dubi Sahihu Ibn Khuzaima, al-Imam Ibn Khuzaima ya inganta hadisin Sauban. Haka nan al-Imam Ibn Hibban ya inganta hadisin Sauban. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1402, Sahihu Targhib, hadisi na 1007, Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 6328, Irwa'ul Ghalil, takhrijin hadisin. Idan ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na shafin 107, zaka ga riwayoyin da suka zo a nan. A lafazin al-Imam Ibn Khuzaima, hadisin Sauban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siyamu shahri Ramadan bi asharati ashhurin, azumin watan Ramadan yana daidai da azumin watanni 10, wa siyamu sittati ayyamin bi shahraini, azumin kwanaki 6 fa yana daidai da azumin watanni 2. Fadhalika siyamu sana, kaga an samu azumin shekara guda, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya ita ma ta inganta, saboda haka yasa al-Imam Ibn Khuzaima ya kawo, yana a Sunan Kubra na al-Imam Nasa'i. Yana da kyau mu sani al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, waɗannan littafai ana kiransu sahih sahih. Me yasa ake kiran Sahihu Ibn Khuzaima? Saboda qat'an hadisan da ya ruwaito hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ana iya samun hadisi wanda yake yana da darajarsa bata kai wato sahih ba, amma hakika ba su da yawa. Wannan yasa ake kiran shi Sahihu Ibn Khuzaima. Haka nan As-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, wanda shi ke bayan Sahihu Ibn Khuzaima. Idan kana magana Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Ibn Khuzaima, sai As-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i. Waɗannan malamai duk sun kawo hadisi in banda al-Imam Bukhari, yana Kitabu Siyam, yani babu siyam sittati ayyami min Shawwal, hadisi na 2816. Kaga an samu sahabban manzon Allah mutum uku: Abu Ayyub al-Ansari, Abu Huraira, Sauban maula Rasulillah. Waɗannan al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa min salasati aujuhin anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, fuskoki uku nan da aka samu daga manzon Allah babu makawa sun inganta. Al-Imam Ahmad bin Hanbal. To ba su kadai ba ne, akwai hadisin Albara'u bin Azib, shi ma sahabi ne, kaga mutum na huɗu kenan. Man sama sittata ayyamin ba'da al-fitri, manzon Allah ya ce wanda ya azumin kwanaki 6 a bayan karamar sallah, fa ka'annama sama dahara kullahu, kamar ya yi azumin shekara ne gaba ɗayansa. Hadisin Albara'u bin Azib yana Sunan Dara Qutni, kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo shi a Tahzibus Sunan. Akwai wato sharhi da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi sunan Abi Dawud wanda ake kiransa Tahzibus Sunan. Littafin yana da muhimmanci, ka duba mujallar na 7 shafi na 88. Sahabban ba su kare ba, akwai Abdullahi bin Abbas. Na shida Jabir, Allah ya kara yadda sa gare su. Waɗannan sahabbai biyu lafazin hadisin su ɗaya ne, kuma hadisin yana Al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani, hadisi na 4639. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisin Abdullah bin Abbas da Jabir, ya ruwaito hadisin, amma yake cewa hadisin Abu Ayyub da hadisin Abu Huraira da hadisin Sauban su ne mafi inganci. Ya ruwaito wannan shi ma. Al-Imam al-Bazzar ya kawo, kuma yana a Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan fa atba'ahu sittan min Shawwal sama sanata kullaha. Wanda ya yi azumin watan Ramadan sai ya bi bayansa da kwanaki 6 na watan Shawwal, wato ya bi bayansa da kwanaki 6 na azumi a watan Shawwal, manzon Allah ya ce sama sanata kullaha, ya yi azumin shekaran gaba ɗaya kenan.
Kaga an samu sahabbai mutum shida. Bari dai mu ƙara ɗaya. Akwai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisinta yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Waɗannan sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, mutum bakwai suka ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumin kwanaki 6 a bayan Ramadan. Kuma waɗannan hadisai malamai sun inganta su a tsawon tarihi. Wannan ita ce matsala ta biyu. Kaga mun karanta hadisai, saboda haka ba hadisin mutum ɗaya ba ne. Kar ka ɗauka hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi kaɗai ne. La, mutum bakwai, sahabban manzon Allah mutum bakwai suka ruwaito hadisi daga manzon Allah. Abu na uku shine mu sani sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da matakai guda uku. Akwai as-sunnatul fi'liyya, akwai as-sunnatul qawliyya, akwai at-taqririyya. Wato sunna da ake kira al-fi'liyya shine annabi ya aikata abu da kansa, wannan shi ake kira as-sunnatul fi'liyya. Idan aka ce al-qawliyya, ana nufin manzon Allah ya faɗi magana amma ba a sani ba yayi ko bai yi ba, ya dai ce ku yi, wannan shi ake nufi da sunnatul qawliya. Idan aka ce at-taqririyya, ana nufin shi bai yi ba, bai ce a yi ba, amma an yi a gabansa bai hana ba. Bai yiwuwa a yi barna gaban manzon Allah bai hana ba. Saboda haka idan ko har aka yi abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ya gani bai ce komi ba, ya tabbatar da wannan abin babu laifi kenan. To a cikin waɗannan matakai guda uku na sunna, yana da kyau mu sani darajar su ba ɗaya ba ce. Za a karanta wa mutum hadisi a ce ai manzon Allah ya ce a yi azumi kwanaki 6 bayan Ramadan, sai ce annabi ya taɓa yi. Kaga ya jahilci me sunnar Manzon Allah. Ai sunnar annabi ba wai ya aikata kaɗai ba ne, ya faɗa ne. Idan ya faɗa ya gama. Wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Ya riga ya ce ku yi, in kun yi, in ba ku yi ba ruwanku, ya riga ya faɗa. Saboda haka ba lallai ba ne ya zama ya aikata, tunda ya faɗa ya isar da saƙon Allah. Wato sunna ta aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam aqallu fi quwwati tashri'i min as-sunnati al-qawliyya. Ta sashin shari'a maganar manzon Allah ta fi ƙarfi akan aikinsa. Wajibi ne mu san da wannan. Annabi ya ce ka yi ya fi ƙarfi akan a ce annabi ya yi, domin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki khususiyya. Akwai abin da an ce annabi ya yi ban da mu, kamar misali alwisalu fi sawm. Manzon Allah yana da damar ya haɗa azumin kwanaki ba tare da ya yi sahur da buɗe baki ba, a jera kwana 2 3 yana azumi, amma mu ya ce kar mu yi. Ashe kaga ba duk abin da annabi ya aikata ne yake zama sunna ba, wancan khususiyya ce. Manzon Allah, Allah ya ba shi damar ya yi auren mata sama da huɗu, mu kuma fa a cikin Alkur'ani Allah ya ce la, banda mu. Manzon Allah, Allah ya mar umurni ya tashi cikin dare ya kama nafila, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. In dare yayi ka tashi ka kama tahajjud, farilla ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu fa tashi mu yi nafila cikin dare ba dole ba ne. Saboda haka akwai ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ma sun shafi al'ada ta halitta ta ɗan adam, saboda shi ma mutum ne kamar mu. Saboda haka ya sa akwai abubuwan da ya saba da su saboda yanayin kabilar da yake cikin ta, kabilar Larabawa. Kamar misali irin abincin Larabawa wanda annabi ya ci, kaga ba a ce dole sai ka nemo irin wannan abincin ka ci ba ai ko a'a, irin tufafin da suke sawa a wancan lokaci ba a ce ka nemi wannan tufafin ka sa ba. Wannan dalilin yasa ka ji ake cewa naɗa rawani sunna ce ta al'ada, ba sunna ce ta ibada ba, saboda annabi yana yin ta ne don ya samu kansa a cikin Larabawa. Idan da manzon Allah ya fito cikin Hausawa, hula irin nawa zai dora. Ko don annabi yana hawa kan wata dabba ya ce kai ma sai ka hau irin ta ko? Bala. Wannan shi yake kira sunna ta al'ada, wanda ba a ce kai koyi da shi ba, amma idan ka yi koyi da shi ka kyautata niyya, kana samun lada wajen Allah.
Amma baya cikin shari'a wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni gare mu. Yana da kyau mu fahimci menene sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibn Taymiyyah yake magana cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 3, shafin 378: as-sunnatu allati yajibu ittiba'uha, sunnar da ya zama dole mu bita, wa yuhmadu ahluha, sunnar da in ka bita za a yabe ka, wa yuzammu man khalafaha, sunnar da in ka barta za a kushe maka. Hiya sunnatu rasulillah, sunnar Manzon Allah ita kadai. In ka bi ta a yabe ka, in ka batta a kushe ma. Ta ina? Fi umuril i'tiqadati, abin da ya shafi aqida, kai imani da Allah, imani da mala'iku, duk abin da ya shafi aqida wajibi ne aqida ka ta dace da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa umuril ibadati, haka na al'amura da suka shafi ibada, sallah, azumi, zakka, haji, ibadarka ta dace da na manzon Allah. Wasa'ir umuri diyanati, wa dhalika innama yu'raf. Ta ina ake sanin sunna? Sai malamin ya ce bi ma'rifati ahadisin nabiyyi. Ta inda ake sanin sunna, ta sanin hadisan manzon Allah asabita anhu. Idan hadisai magabata suka ce sun inganta, to an gama, sunna ta tabbata. Fi aqwalihi wa af'alihi, maganarsa ce, aikinsa ne, sunna ce. Magana kurum ta tabbata, Annabi ya ce ku yi, sunna ta tabbata. Kuma sunna ta ma fi ƙarfi akan aikinsa. Saboda haka aikin Annabi yana tabbata sunna, maganar manzon Allah tana tabbata sunna. Wa zalika fi dawawil islam al ma'rufa. Ta ina za mu samu labarin maganganunsa da ayyukansa? Yace su ne littafan hadisai. Ka nemi Sahihul Bukhari, ka nemi Sahihu Muslim, kutubus sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, ya ƙirga su. Ka samu al-masanid kamar al-Musnad al-Imam Ahmad da sauransu. Shine ya ce ka misli Musnad al-Imam Ahmad wa gairihi. Ta hadisi ake sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan aka ce manzon Allah ya yi umarni, sunna ta tabbata. Allah ya samu gadi. To abu na huɗu, matsala ta huɗu, kuskure ne a samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi umarnin a yi abu, sannan ka gindaya wannan umarni na manzon Allah ala amali ahadin, ka ce bari mu duba shin sahabbai sun yi ko ba su yi ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan magana ta tabbata Annabi ya yi umarni, to al'amari ya ƙare. Ba a ce ka dubi sahabbai shin sun yi aiki da wannan umarnin ko a'a, la. Allah bai mana alkawarin zai tsare aikin sahabbai ba, amma ya mana alkawarin zai tsare Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. La shakka sahabban manzon Allah ba sa saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba lallai ba ne ka samu labari sun yi aiki da wannan abin ko ba su yi ba. Allah ya yi alkawari zai tsare maganar manzo, bai yi alkawarin tsare aikin kowa ba. Allah ya samu gane. Saboda haka idan aka ce Allah, Annabi ya yi umarni a yi, ba daidai ba ne ka gindaya wannan umarnin da aikin wani malami. Ya malam wane yana aiki da hadisin nan ko baya yi? To idan malam wane ya bar sunnar Manzon Allah, sai ka bar shi? Wannan kuskure ne. An wayi gari kenan malamin yana gaba da manzon Allah. Idan dai ba za a yi aiki da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai wani malami ya tabbatar da wannan magana, to ya nuna cewar malamin maganarsa ta fi tasiri akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn al-Usaymin, Silsilatu Liqa'at al-Bab al-Maftuh, shafi na 59, yake cewa inna sunnatar rasuli qawluhu wa fi'luhu wa iqraruhu. Sunnar Manzon Allah maganarsa ce, aikinsa, abin da ya tabbatar. Amma fi'lu gairihi, aikin wani, fala yukhassisu qawlahu, baya kwaskwarima ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk malamai suka yi ittifaki, wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 19, shafin 261: naqala ghairu wahidin al-ijma'a ala annahu la yajuzu lil alim. Malamai kaf a tarihin musulunci, kowane malami ka sani ya shahara, ya tabbatar da cewa idan aka ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabayyana lahu al-haqqu alladhi ja'a bihi ar-rasul, Ya bayyana cewa ga wata gaskiya da ta zo daga Annabi, kuma wannan hadisi ya inganta, fahuna la yajuzu lahu taqlidu man qala khilafa zalika. Duk wanda ya ba da fatawar da ta saba wannan magana ta manzon Allah, haramun ne a ɗauka, wajibi ne a jefar da maganarsa bila niza'in. Duk malamai sun ittifaki akan haka. Idan aka ce ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani malami ya ce a'a, shi a ganin sa kar a yi, to wanne zaka ɗauka? Maganar manzon Allah ko maganar wannan malami? A tsawon tarihi malamai sun yi ittifaki akan in dai aka ce hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk sa'ilin da aka samu fatawar wani malami da ta saba wannan hadisin, wajibi ne a jefar da wannan fatawa bila nizai. Shine in ka duba tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti, Adwa'ul Bayan, mujallar na 7, shafi na 308, yana magana akan at-taqlid. At-taqlid shine ka riƙi malami ya zama alƙiblarka, ba ka sanin fari ko baki sai ta maganar malamin. Saboda haka idan aka ce ga hadisin manzon Allah, ba ka ɗauka sai malamin ya yi garanti, sai ya tabbatar wannan hadisi haka ne. Allazi khalafa fihi almutaakhirun as-sahaba wa ghayruhum min al-qurun al-mashhud lahum bil khair, taqlidu rajulin wahidin muayyan duna ghairihi. Ka sa malami ɗaya a gaba shine addininka, ka riƙi mazhaba guda ita ce kaɗai hanya da zaka san Allah da manzon shi, min wato shi kadai banda sauran malamai. Fa inna hadha an-naw'a min at-taqlidi lam yarid bihi nassun min kitabin wala sunnatin. Baka samun hujja daga Annabi ko daga Alqur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yaqul bihi ahadun min ashabi rasulillah wala ahadun min al-quruni salasa al-mashhud lahum bil khair. Babu hujjar taklidanci a cikin Alkur'ani, babu hujjar taklidanci a sunnar Manzon Allah, babu hujjansa ta maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta karni uku da aka yi a bayan wato karni na farko, babu wata hujja da aka samu daga malamai da suka shahara a wannan zamani akan halalcin ka riƙi malami guda wanda shine alƙiblarka. Kaga kenan riƙon mazhaba guda ka yi watsi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine bid'a, saboda babu shi a sunnar Manzon Allah, babu shi a tarihin musulunci sam. Fa taqlidul alimil muayyan min bida'il qarni rabi'. Daga yaushe aka fara samun wannan? Sai da aka samu karni na huɗu a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne mutane suka fara ware malami, sai a sashi a gaba a ce in ba malam wani ba, babu ruwanmu da wani hadisi. Bid'a ce. Yana daga cikin bayanin al-Imam Ahmad wanda ya zo cikin Masailul Imam Ahmad li Abi Dawud, shafi na 276. Al-Imam Abu Dawud ya tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce masa: Al-Auza'i huwa attabi' min Malik. Ya ce marshin al-Imam al-Auza'i ya kamata in bi koko in bi al-Imam Malik? Yana tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal lokacin al-Imam Ahmad yana da rai, shi ma bayan ya tafi ashe za a yi nashi mazhaba. Ana mar tambaya domin mazhaba ta al-Imam Malik ta riga bayyana kafin mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, shine a ƙarshe. Al-Imam Abu Dawud yake tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal, wace mazhaba ya kamata in bi, ta Sufyan, ta al-Imam al-Auza'i ko ta al-Imam Malik? Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce: la tuqallid dinaka ahadan min ha'ula'i. Karka taƙlidancin addininka ga ɗaya daga cikin waɗannan. Ma ja'a anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fa khuz bihi. Abinda ya zo maka daga Annabi, abinda ya zo maka daga sahabbai, ka yi riko da shi. Summa tabi'i, idan babu wata hujja daga Annabi ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka nemi tabi'ai, wani tabi'i ne ya ba da fatawa, sai ka yi riko da shi. Sai ya ce to idan babu wata hujja daga tabi'ai, sai ce ba'adar rajul fihi mukhayyar, a lokacin kana da zaɓi, kowa kaga dama ɗauki maganarsa in ta dace da gaskiya. Kaga yana nuna mar ba daidai ba ne ka yi riko da mazhaba guda ka yi watsi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kansa shine bid'a wanda a tsawon tarihi babu hujja a kai. Allah ka tsare mu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك. Yana da kyau mu sani mazhaba ta al-Imam Malik rahimahullah, wato akwai ka'ida da al-Imam Malik yake da ita, tarjihu amali ahli al-Madina, yana rinjayar da al'adar da ya samu mutanen garin Madina suna yi mazhabarsa. Saboda haka in kana karanta littafin Muwatta zaka gani idan babu hujja da ta zo gare shi, al-Imam Malik, Allah madaukake masa rahma, a Madina aka haife shi, a nan ya girma, kuma a nan ya karatu, kuma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. An haife shi bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya rasu, sahabbai ba su zauna a Madina kawai ba, sahabbai sun rarrabu, wasu na Makka, wasu na Madina, wasu na Misra, Syria, Iraq, sun warwatsu duniya. To idan aka ce al-Imamu Malik ya yi rayuwarsa a garin Madina, kaga ilimin da ya samu ilimi ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabbai da ke garin Madina kawai. Ba lalle ba ne ya zamanto ya san duka hadisi, saboda sahabbai sun warwatsu a duniya. To idan hadisi bai iso gare shi ba, idan ba shi da wata hujja daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah, al-Imam Malik sai ya ɗauki aikin mutanen Madina a matsayin hujja, saboda shi a fahimtarsa tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarun ba su yi yawa ta yanda mutanen garin za su canza al'adarsu ba. Don haka shi a tunaninsa wannan hujja ce. Don haka idan babu hadisi, idan aka samu babu hadisi, al-Imamu Malik sai ya ce to mutanen garin shi dai bai samu suna haka ba. Kaga yana nufin ai a garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ana aka binne shi ko? Idan ko a ce mutanen garin Madina ba sa aikata wani abu, ya gwada cewa asali wannan abin ba sunnar Manzon Allah ba ce. Wannan kuwa hakika fahimta ce ta al-Imamu Malik wanda babu hujja a kanta, in ma ta Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa malamai suka yi taraddi gare shi. Bil haƙiƙa kyakkyawar fahimta ce gare shi ya gina a kai. So amma rashin hujja a kanta yasa aka yi ta martani, wanda cikin waɗanda suka yi bayani mai tsawo akan wannan fahimta ta al-Imam Malik akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yayi magana game da tubalin gina mazhabar Malikiya, amalu ahli al-Madina bima la yazidu alai. Maganar da yayi, magana tana da tsawo da hujjoji da ya bayar. Allah bai taɓa sanya aikin mutanen gari ya zama hujja ta addini ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka zaka ga har yanzu akwai masu irin wannan tunani, ai na je Makka na ga ana yi. To waye ce maka don ka gani a Makka kuma ya zama dalili? Ai dan ka gani a Makka an yi baya nuna wannan addini ne. Meye hujja? Alkitabu was sunna. Wanda shine hujja, ba abin da mutanen gari suke aikatawa ba. In ka duba Ilamul Muwaqqi'in, mujallad na 4, shafin 123, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya hakika yayi magana akai. Fa kana i'tidaduhu bi amali ahli al-Madina allazi kana yara fihi annahu siga an-nihaiyya li sunnati rasulillah. Shi yana ganin wata hujja ce da take tabbatar da ainihin sunnar Manzon Allah. Idan dai mutanen garin Madina suna aikata wani abu, to wannan abin ya tabbata gaskiya. Idan ba sa yi, to ba gaskiya ba ne. Saboda haka azumin kwanaki 6 a bayan watan Ramadan a wajen al'imamu Malik, wanda ya faɗa yana cikin littafin Muwaɗɗa, yana ƙarshen yadda yake magana akan azumi. Al'imamu Malik game da azumi na kwanaki 6 na watan Shawwal, shine ba'd al-fitr mai Ramadan, yana cewa: "Inni lam ara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqhi yasumuha." Ni ban taba ganin wani daga cikin masana wato yana azumin waɗannan kwanakin ba. Kaga abin da ya faɗa, ya ce bai taba gani ba. Walam yablughni zalika, walam yablughni zalika an ahadin min salafi. Labari bai iso gare ni daga wani daga cikin magabata ba.
Kaga ya yadda cewa akwai labaran da ba su iso gare shi ba. Ya ce labari bai iso gare ni daga wani daga cikin magabata ba, amma tun da shi bai ga mutanen garin suna yi ba, ahlul ilmi yakrahuna zalika wa yakhafuna bid'atahu. Masana sai suna kyama, suna ganin karfa ya zama bid'a. Al-Imam Malik bai ce bid'a ba ne, suna tsoron kada fa ya zama bid'a tunda ba a samu hujja ingantacciya daga manzon Allah ba. Wa an yulhiqa bi Ramadan ma laysa minhu, yani ahlul jahalati wal jafa. Hujja ta biyu wanda shi yake ganin kada a yi azumin sittu Shawwal saboda kada jahilai da masu wauta su haɗa azumin Ramadan da kwanaki 6. A waye gari Ramadan ya zama kwanaki nawa? 36 ko 35. Law ra'aw fi zalika khifatahu inda ahli ilmi wa ra'awhum ya'maluna zalika. Anan iyakar maganan al-Imam Malik kenan wanda ya zo cikin littafin Muwatta. Abin da yasa na yi magana akai saboda ka san wane ne al-Imam Malik, a ina ya zamani, a garin Madina, yaushe ya zamani, bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82 aka haife shi. Ba fa ya girma ba, ba fa ya yi karatu ba, ba fa ya zama malami ba, sai fa bayan rasuwar manzon Allah da shekara 82. Shin wani addini ake kafin a haife shi? Sai matsala ta shida, tunda da ya maganar da al'imamu Maliki ya yi a cikin littafin Muwaɗɗa ne, to ai littafin yana nan har zuwa yau, kuma malamai sun yi sharhi akan littafin Muwaɗɗa da dama. Wanda ya fi daraja cikin masana waɗanda suka yi sharhin Muwatta babu kamar Ibnu Abdulbarri, Allah ya masa rahama. Yana da littafai da ya musamman akan sharhin Muwatta, akwai al-Istizkar, akwai at-Tamhid, duk yayi su ne akan Muwatta kawai. Hadisan Muwatta, malaman al-Imamu Malik, almajiransa, fatawoyinsa, Ibnu Abdulbarri babu abin da ya rage. Ibnu Abdulbarri yana cikin manyan masanan hadisi a tarihin musulunci gaba ɗaya. Ya yi littafi al-Istizkar wanda akan Muwaɗɗa ne, in ka duba mujallar na 10 shafin 259. Ibnu Abdulbarri game da maganar al'imamu Malik ya ce wa amma siyamu sittatil ayyami min Shawwal, azumin kwanaki 6 a watan Shawwal, ala talabil fadli, saboda mutum yana neman falala a wajen Allah, wa ala ta'wil alladhi ja'a bihi Sauban, kuma bisa ga fassaran abin da Sauban ya ruwaito daga manzon Allah, sai ya ce fa inna Malikan la yakrahu zalika insha Allah. Al-Imamu Malik bai kyamaci wannan ba. Wannan shine malamin da ya fi shahara a tarihin Malikiya gaba ɗaya, in dai ta sashin ilimin hadisi ne babu kamar shi. Ibnu Abdulbari abin da ya faɗa kenan, ya ce ka yi azumi da fatan ka samu lada saboda dacewa da abin da annabi ya faɗa a hadisin Sauban. Ibnu Abdulbari ya ce Alimamu Malik ba zai kyamaci wannan ba. Ya ce li'anna sauma junna, saboda ai azumi shi kansa garkuwa ne, wa fadluhu ma'lum, falalan azumi sananne ne, liman radda ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi ta'ala. Mutum ne ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, ya nisanci sha'awa, saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce ya za a yi alimamu Malik ya kyamaci wannan? Wa huwa amalu birrin wa khairin, aikin alkhairi ne kuma aiki ne na ƙwarai. Gashi ma Allah ya faɗa a aya ta kusa da ƙarshen Suratul Hajji, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi da fatan ku tsira. Haka Allah ya ce ku aikata alkhairi. Don haka duk abin da ka san alkhairi ne ka aikata shi, Allah ya ce da fatan ka tsira a kiyama. Ta ce wa Malikun la yajhalu shay'an min haza, al-Imamu Malik bai jahilci wani abu daga cikin wannan ba. Aya ta Alqur'ani al-Imamu Malik ya santa. Wala yakrahu min dhalika illa ma khafahu ala ahli al-jahalati wal jafa'i. Ya riga ya faɗa, ya ce me yake tsoro? Yana tsoron kada jahilai su haɗa azumin Ramadan da na Shawwal, su ɗauka duka azumin Ramadan ne. Wa khashiya an ya'udduhu min fara'id siyam, yana tsoron kada jahilai su ɗauka azumin sittu Shawwal yana daga cikin farillai na watan Ramadan, mudafan ila Ramadan. Wa ma azunnu Malikan, ya ce kai hatta hadisin ma, inji Ibnu Abdul Barri, ya ce hadisin kansa ba na zato al-Imamu Malik bai san shi ba, inji shi. Amma kaga abin da al-Imamu Malik ya faɗa.
Ya ce lam yablughni zalika an ahadin min salafi. Da dai hadisin ya iso ga Malik, da zai ce hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Ayyuba, hadisin Sauban, ya ƙirga sunan waɗannan sahabbai, sai ce duk su inganta ba. Amma al-Imam Malik bai ƙirga kowane hadisi ba, ya ce babu labarin da ya iso gare ni. Kaga yana da uzuri wajen Allah, labari bai iso gare shi ba, kai kuma fa labari ya iso gare ka. To amma Ibnu Abdul Barri haka nan a littafin al-Istizkar, mujallal na 3, shafin 380, nan ma ya ce, ya maimaita, lam yablugh Malikan hadithu Abi Ayyuba ala annahu hadithun madaniyun. Duk da cewa hadisin Abu Ayyub al-Ansari hadisi ne na Madina, a garin Madina aka ruwaito hadisin, amma cikin ikon Allah al-Imam Malik bai san shi ba. Sai Allah ya faɗa mana wa fawqa kullu zai ilmin alimin, sama da duk masani akwai wanda ya fi shi. Ba lalle ba ne malami ya kiyaye duk ilimi, la, kana da ilimin a kusa da kai sai a samu wanda ya fi ka, wanda ya san abin da kai baka sani ba. Ibnu Abdulbar ya ce duk da cewar hadisin Abu Ayyuba hadisin Madina ne, amma al-Imam Malik bai san shi ba. Wal ihatatu bi ilmi al-khassati la sabila ilayhi. Mutum ya san ilimin da ya keɓanci wani abu ne wanda ba zai yiwu ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazi karihahu lahu Malikun amrun qad bayyanahu wa awdahahu. Abinda Malik ya kyamata ya riga yayi bayani, ya riga ya bayyana abin da yake tsoro, amma bai yi raddin hadisin manzon Allah ba. Wa dhalika khashyatu an yudafa ila fardi Ramadan. Al-Imam Malik yana tsoron kada a ƙara ma watan Ramadan azumi, ya zamanto Ramadan ya ƙara tsayi fiye da yadda Allah ya shar'anta shi. Wa an yastabina zalika ila al'amma. Sai ya ce wa qad yumkin an yakuna jahilal hadis. A farko mujallar na 10 shafin 259 ya ce ma azunnu Malikan jahilal hadis, ni ba na tsammani al-Imam Malik bai san hadisin ba. Amma a mujallar na 3 shafin 380 ya ce kad yumkin an yakuna jahilal hadis, ba mamaki al-Imam Malik bai ma san hadisin ba. Walau alimahu laqala bihi, dan na tabbata da al-Imam Malik ya san da hadisin nan, wallahi zai faɗa, zai karantar da shi. Saboda me? Saboda malamin sunna ne. Allah madaukake masa rahama. Kaga mun samu malamin da ya shahara mazhaba ta Malikiya, Ibnu Abdul Barri. To sannan akwai al-Imam Abu Abdul Walid al-Baji. Al-Imam al-Baji ya rasu a hijira ta 393, shekararsa 1047 rabuwansa da duniya. Al-Imam al-Baji yana da littafi da ake kira Al-Muntaka Sharhul Muwatta, ya yi wa Muwatta ta al-Imam Malik sharha, mujallar na 3 shafi na 92. Shi ma kaga masanin hadisi ne, ya yi sharhin Muwatta. Shi ma bari ka ji abin da ya faɗa: inna ma kariha zalika Malikun lima khafa min ilhaqi awamin nasi zalika bi Ramadan. Iyakar abin da al-Imam Malik ya ƙi shine kada jahilai su haɗa Ramadan da sittu Shawwal, wa Allah yumayyizu bainaha wa bainahu hatta ya'taqidu jami'a zalika fardan. Kada a wayi gari jahilai ba sa bambanta wanne ne farilla, wanne ne sunna, wanne ne nafila. Shi ne abin da Limamu Malik yaki. Shikenan sai ya ce to kuma bayan haka ma ai akwai Mutarrif. Mutarrif wato ɗan yar uwar al'imamu Malik ne, saboda haka al'imamu Malik kawunsa ne. Da yawa malamai a masabar Malikiya suna gabatar da Mutarrif akan sauran almajiran al'imamu Malik saboda ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi da kuma kusancinsa ga al'imamu Malik. Ya ce inna ma kariha Malikun siyamaha li Allah yalhaqal juhal, ya'ni dhalika bi Ramadan, wa amma man ragiba fi dhalika lima fi ja'a fihi falam yanhahu. Wanda ke kwaɗayin ya samu lada, al-Imam Malik bai hana shi ba. Kaga ya tabbatar da wannan sunna ce ta manzon Allah. Ibnu Abdul Barri ya tabbatar sittu Shawwal sunna ce, wanda ya sharhin Muwadda. Ga al-Imam al-Baji ya tabbatar da haka. Mutum na uku wanda ya shahara a tarihin mazhabar Malikiya ta wajen ilimi shine al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi da kake ji yana da littafin sharhin Sahihu Muslim da ake kira Al-Mufhim lima Ashkala min Talkhisi Kitabi Muslim.
Al-Imam al-Qurtubi ya rasu a hijira ta 656, shekara 784 da suka wuce. Allah ya masa rahama. A littafin Al-Mufhim, mujallar na 3, shafi na 238, da ya kawo hadisin Abu Ayyub al-Ansari, ya ce wa qad akhadha bi zahiri hadha al-hadis jama'atun min al-ulama, malamai da dama sun yi aiki da wannan hadisi na sitti Shawwal. Fasamu hadhihi sitta ithra yawmil fitri. Ana gama sallah, da an gama Ramadan, ranar sallah karama ta wucewa Shagari, malamai da yawa suna kwadaitar da a ci gaba da azumin nafila waɗannan kwanaki 6 na watan Shawwal. Daga cikinsu akwai al-Imamu Shafi, al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Ya ƙirga, sannan sai ya ce to amma al-Imamu Malik ya karhanta saboda wani dalili, sai ya bayyana wannan dalili wanda shi kansa al-Imamu Malik ya faɗa cikin littafin Muwaɗɗa, ga abin da ya sa yake kyamar mutum ya haɗa Ramadan da kuma Shawwal, wato da azumi. Idan ka dawo ga mazhabata al-Imamu Abu Hanifa, gaba ɗaya mazhabar, kusan duk littafin fiqh da ka duba, kamar yadda ya zo cikin Fathul Qadir na Kamaluddin Ibn al-Humam, a juz'i na 2, shafi na 349, zaka samu duk suna tabbatar da sittu Shawwal sunnar Manzon Allah ce. Wannan ba a maganar mazhabata al-Imamu Shafi, mazhabata al-Imamu Ahmad, wanda al-Imamu Ahmad yana cikin ma waɗanda suka ruwaito hadisin. To sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa yadhharu min kalami Malik haza, ta bayanin al-Imamu Malik abin da yake bayyana shine annal ladhi karihahu huwa wa ahlul ilmi alladhina ashara ilaihim innama huwa an tusala tilka al-ayyamu sitta bi yawmil fitr. Abinda al-Imamu Malik yaki shine a hada kwanaki shidan nan da azumin Ramadan, a hada su da ranar Idi, li'alla yazunna ahlul jahala wal jafai annaha baqiyatu min sawmi Ramadan. Wato shi al-Imam Malik yana ganin kada da an yi sallah ka tashi da azumin sittu Shawwal washe gari, ka ba da tazara, saboda kada jahilai su ɗauka ai raguwar kwanakin Ramadan ne ake ɗorawa. Wa amma iza ba'ada bainaha wa baina yawmil fitri, al-Imam al-Qurtubi ya ce amma idan aka ce ba za ka yi azumin sittu Shawwal ba sai bayan kwanaki sun dan matsa, sai an dan shiga cikin Shawwal, fa yab'udu zalika tawahhum, saboda wannan zato da ake ganin jahilai za su yi, kaga babu shi. Yace to idan kai haka, wa yanqati zalika takhayyul, wannan ba laifi ba ne a fahimtar al-Imam Malik. Yace dalilin da yasa al-Imam Malik ya kyamaci haka, sai ya ba da wani dalili, ya ba da wata hujja. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin kare Ramadan ta farkonsa, ta farkon Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin tsare shi, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 590. Hadisin ya inganta daga manzon Allah akan cewa idza dakhala nisfu min Sha'ban, idan watan Sha'ban ya kai rabi, fa amsiku ani saumi, sai ku bar azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, yana Sunan Abi Dawud, kitabu saumi, babu fi karahiyati zalik, Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi karahiyati sawmi fi nisfi sani min Sha'ban li hali Ramadan, Sunan Ibn Majah ya zo a babu ma ja'a fi nahyi an yutaqaddama Ramadan bi saumin, da Musnad al-Imam Ahmad. Hadisin ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Sha'ban ya kai rabi, to ku daina azumi. To sannan akwai wani hadisi kuma na Abu Huraira wanda yana Sahihul Bukhari da Muslim, muttafaqun alai. Manzo Allah ya ba da damar a yi azumi din daga rabin Sha'ban zuwa Ramadan, sai ya ce la ya taqaddamanna ahadukum Ramadan bi sawmi yawmin wala bi yawmayn. Ka bar kwanaki 2 kafin Ramadan ya tsaya ko kwana ɗaya ya zama baka azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a haɗa wani azumin nafila da azumin Ramadan ta bayan shi ta watan Sha'ban. Manzon Allah ya ce a samu kwanaki 2 ko kwana ɗaya, a samu tazara kafin ka shiga Ramadan. Amma duk da haka sai manzon Allah ya ce illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu. Amma mutumin da ya saba yin azumi, ka saba yin azumin Litinin da Alhamis, ko ka saba yin azumin Annabi Dawud alaihi salam, sai ga Ramadan ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kam ba lallai ba ne wato ka huta, kana iya hadawa da Ramadan din.
Kamar misali, Sha'ban yana 29, za ka iya azumi. Kana ma iya azumi yana 30 ɗin shi kansa Sha'ban. Manzo Allah ya ba da izini a kai. Kaga an samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Sha'ban ya zo rabi a daina azumi. Me yasa haka? Al-Imam al-Qurtubi ya ce saboda manzo Allah ya tsare Ramadan ta bayan shi. To shine al-Imam Malik ya ce to idan ko Annabi zai tsare Ramadan ta baya, to ai ya kamata mu ma mu tsare Ramadan ta gabansa. Shine yasa ya ce to kada a haɗa azumin sittu Shawwal da Ramadan, a ɗan ba da tazara saboda wannan tunani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wancan tsawatarwa, ai bai faɗi hikimar ba, ya dai ce kada a haɗa Ramadan da wani azumi. Amma za ka iya ganewa me yasa, saboda jama'a su gane farkon farilla da ƙarshen farilla. Shi yasa manzon Allah ya haka. Don haka al-Imam Malik ke cewa shi ma sittu Shawwal kada a yi shi gab da ƙare azumin Ramadan, a ɗan matsa gaba kafin a yi. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce wannan shine abin da al-Imam Malik ya faɗa iyaka. Sai ya ce baya ga wannan, ai Mutarrif bin Abdullahi al-Hilali, yaron kanwar al-Imam Malik, kaga al-Imam Malik kawunsa ne, ibn ukhti al-Imam Malik, shi ya ba da labari, ya ce annahu kana yasumuha fi khassati nafsihi, shi kansa al-Imam Malik yana azumin sittu Shawwal. Kaga magana ta kare, malaman Malikiyan sun warware komi. Al-Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan. Al-Imam Malik din shi kansa yana azumin sittu Shawwal, amma yana tsawatarwa kada a haɗa sittu Shawwal da Ramadan. Wato abin da al-Imam Malik ya faɗa, a matsa da sittu Shawwal gaba. Kaga an samu malamai uku. Sannan akwai Muhammad bin Abdul Baqi Az-Zurqani, akan kira shi Az-Zarqani, ya rasu a hijira ta 1122, shekararsa 318 rabuwansa da duniya. Yana daga cikin malamai sanannu a tarihin mazhaba ta al-Imam Malik waɗanda suka yi hidima ga littafin Muwatta. Ya yi ma Muwatta sharhi, sunan sharhin Abhajul Masalik, amma an fi saninsa da Sharhu Zarqani alal Muwatta. Yana mujallar na 2, shafin 301. Shi kuma sai ya ba da labari, domin yana cikin malaman Malikiya na ƙarshe. Waɗancan malaman da ne kawo maganganunsu akan bayanin al-Imamu Malik, malaman Malikiya ne na zamanin farko. Wannan ko yana cikin malaman ƙarshe. Ya ce ƙala shuyukhuna, malamanmu a mazhabar Malikiya sun ce inna ma kariha Malikun saumaha makhafata an yalhaqa al-jahala bi Ramadan gairahu, kada jahilai su hada Ramadan da wani. Kaga ya nuna duk bayanin masu sharhin nan guda ne. Amma saumuha ala ma aradahu shari'u, a yi azumin sittu Shawwal yanda manzon Allah ya kwadaitar, ya ce fala yukra, babu inda aka karhanta shi, babu inda al'imamu Malik ya ce karku yi. Wakila lam yablughu hadis, ya ce kai ana ma cewa hadisin ma bai iso ga al'imamu Malik ba, au lam yasbut indahu, ko hadisin ya iso amma bai tabbata ba a wurinsa, shi yasa bai kawo shi ma a cikin littafin Muwadda ba. Aw wajada al'amala ala khilafihi, ko ya samu hadisin amma da yake a fahimtar al-Imamu Malik al'adar mutanen Madina hujja ce, ya samu hadisin sai ya ga mutanen Madina ba su saba azumin sitti Shawwal ba, sai ya ɓoye hadisin bai ma kawo shi ba, sai ya zama shi yana aiki da hadisin amma bai karantar ba, don hadisin bai tabbata a wurin shi ba, ba wai bai inganta ba, bai tabbata ba, bi ma'ana bai samu hujjar ingancin hadisin ba. Yahtamilu annahu innama kariha wasla sawmaha bi yawmil fitri, sannan tana yiwuwa iyakar abin da al-Imam Malik yaki wato shine a hada azumin sitti Shawwal da ranar karamar sallah. Falau samaha asna ash-shahri fala karaha. Saboda haka idan da zaka bari satin farko na watan Shawwal ya wuce kayi azuminka, a wajen al-Imam Malik babu laifi. Ala kulli hali, waɗannan sharhi ne, ban kawo maganar malaman mazhaba bala masu sharhin Muwaɗɗa, tunda a littafin Muwaɗɗa ne al-Imam Malik yayi wannan magana. Al-Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, ya rasu a hijira ta 676, shekararsa 764 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama, ya yi sharhin Sahihu Muslim a juz'i na 8 shafi na 56, ya ce idza sabatati sunnatu, idan sunna ta tabbata, la tutraku litarki ba'dhin nasi, Ba a barinta don wasu mutane sun barta. Idan sunna ta tabbata, don mutanen Madina ba su aiki da ita, ba za a bar sunna ba don su. La la la. Au aksarihim au kullihim laha. Ko da akasarin mutane sun daina aiki da sunna, ko da duka mutane sun daina aiki da sunna, ba za a bar aiki da ita wannan sunna ba. Ya ce hujjar da suke bayarwa, kad yuzannu wujubuha, ana kada a yi zaton ai hakan wajibi ne, tsammanin haka ya zama wajibi ga jahilai, shi yasa aka hana. Wannan ba hujja bace a shari'a. Waɗanda suka tabbatar da ingancin sittu Shawwal a tarihin musulunci ba a ƙirga su, ba a ƙirga malamai da suka tabbatar da sittu Shawwal ingantacce ne. Idan muka ce za mu ƙirga, aiki ya same mu, saboda hadisi ne da ya tabbata sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda in ka duba Bada'i'us Sana'i, littafai na mazhabobi, kamar nan Bada'i'us Sana'i, mujallad na 2, shafi na 78, hatta Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdi, mazhabar Malikiya ne, mujallad na farko, shafin 359, Asharhul Kabir ma'a Hashiyatul Imam Dusuqi, mazhabar Malikiya ne, mujallad na farko, shafin 517, Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallad na huɗu, shafin 438, Kitabul Insaf, mujallad na bakwai, shafin 518. Waɗannan littafai zaka samu fiqihu duka sun tabbatar da wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Aminu Shankiti, tafsirin Adwa'ul Bayan, yana fassara aya ta 24 ta suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana mujallar na 7, shafin 361, ya ce: wala shakka anna mazhaba Malikin, babu shakka mazhaba ta al-Imamu Malik al-mudawwan fihi furu'un tukhalifu ba'd nususil wahyi. Idan ka dubi mazhabar Malikiya, zaka ga akwai abubuwan da mazhabar ta kunsa waɗanda sun saba ma wahayi da Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun saba ma sunnar Manzon Allah, suna da yawa. Akwai karantarwar Malikiya wanda ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayanin Muhammadu Aminu Shankiti ne. Yace wa zahiru anna ba'daha lam yablughu rahimahullah. Zaka ce ya aka yi haka? Al-Imamu Malik masanin hadisi ne, la shakka zamaninsa matsalar da aka samu ba a riga an haɗa hadisan manzon Allah a wuri guda ba. Al-Imamu Malik yana cikin malaman farko waɗanda ma suka rubuta littafin hadisi. Saboda haka yasa akwai hadisai da dama da bai sani ba. Kasancewar haka, ya zamanto yana da wata ƙa'ida da ya yi riko da ita a mazhabarsa, wanda rashin hadisi. Saboda haka ko da hadisin ya zo, sai aka wayi gari shi ya riga ya rasu, mabiya kuma sai suka yi riko da abin da ya riƙe, suka yi watsi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yana da uzuri, hadisi bai iso gare shi ba. Walau balagahu la'amila bihi. Da a ce hadisi ya iso ga al-Imam Malik, la shakka da al-Imam Malik ya yi aiki da shi. Wa anna ba'daha balagahu, amma akwai hadisan da ma sun isa ga al-Imam Malik, wa taraka al-amala bihi, amma duk da haka al-Imam Malik ya ki aiki da su, li shay'in akhar ya taqiduhu dalilan aqwa minhu, saboda wata hujja da yake da ita wanda yake ganin tafi ƙarfi akan aiki da wannan hadisi din. Ya ba da misali, ya ce wa min amsilati ma lam yablughu nassu fihi, misalin abin da hujja ba ta zo ga al'imamu Malik ba shine siyamu sittin min Shawwal, wanda shi da kansa al'imamu Malik ya faɗa bai samu hujja ba an ahadin min salaf, daga wani daga cikin salaf. Wa huwa sarihun fi annahu lam yablughu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya tabbatar da kansa bai samu hadisi daga manzon Allah game da azumin sittu Shawwal ba. Wala shakka annahu law balagahu targhibu fihi an nabi, la shakka da a ce hadisi ya iso ga al-Imam Malik, Annabi ya kwadaitar ayi azumin sittu Shawwal, lakana yasumu hada al-Imam Malik yayi. Saboda duk wanda ya karanta tarihin al-Imam Malik ya tabbata malamin sunna ne, Allah ya masa rahama. Ba yanda za a yi al-Imam Malik hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso gare shi, al-Imam Malik ya yi watsi da shi, ba zai yiwu ba. Saboda haka ai ka gani a littafin Muwadda bai kawo hadisi ko da guda ɗaya ba, bare ya yi martani a kai ya ce isnadin hadisin ne bai inganta ba. Lala, bai kawo ba, sai ya ce shi babu ma labarin da ya iso gare shi dangane da azumin sittu Shawwal an ahadin minas salafi.
Kaga ya gama ba da uzurin shi. To amma wancan hujja fa ta al-Imamu Malik cewa bai kamata a haɗa azumin Ramadan da sitti Shawwal ba, a bari sai Shawwal ya ɗan matsa gaba, kamar an shiga sati na biyu ko na uku, sannan sai a yi sittu Shawwal. Me hujjan nan? Al-Imamu Shankiti ya ce to a nan ma abin da al-Imamu Malik ya yi ya nuna tausayi ne ga al'ummar Annabi Muhammad, kada su auka ma bid'a. Sai ya ce to da shi al-Imamu Malik da manzon Allah, wa ya fi tausayin al'ummar manzon Allah? Allah ya samu gane. Wa ya fi kamata a ce ya ce wa mutane kada ku yi azumi da an yi sallah sai bayan sati ɗaya ko biyu? Wa ya fi kamata ya faɗa? To manzon Allah, tunda annabi bai hana ba, sunna ta tabbata. Manzon Allah da ya bar duniya, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka malam ya ce wannan ma hujjar babu ita. Ana sallah yau, gobe ka tashi da sittu Shawwal. Sai ce ala kulli halin fa innahu laysa li imamin min al-a'imma, babu wani shugaba, babu wani malami, duk inda ya kai kwarewa wajen ilimi, an ya kula hazal amr alladhi shara'ahu rasulullahi makruhun. Babu wani mutum a duniya tun daga kan sahabbai har zuwa tashin kiyama wanda ya isa ya ce ma sunnar Manzon Allah makaruhi ne. Babu shi. Ba shi da wata hujja a Alqur'ani, ba shi da wata hujja a hadisin manzon Allah. Li khashyati an yazunnahu al-juhal min jinsil wajibi. Uzuri akan saboda kada jahilai su ɗauka sunnar ita ma wajiba ce. Manzon Allah ya karantar Ramadan farilla ne, sitti Shawwal nafila ne, ya tafi abinsa. Sai malam ya zo sai ya ce to kar a haɗa su don kar a ɗauka ɗaya ne, yana zama kamar gyara ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kwaɗaitar da al'ummarsa, sunna ta tabbata gare shi, magana ta ƙare. Allah ya ji kan magabata. Don haka wannan in ka duba fatawar lajina, fatawa ta 4763, la yasihhu an yuqabila hadha alhadith bima yu'allilu bihi ba'd ulama. Duk inda aka karanta ma hadisin sittu Shawwal, ka sani babu wani cikas da hadisin yake da shi a tarihin musulunci, ba shi da wani cikas. Idan ma ka ji wani yana ganin yana da cikas, to malamin ke da cikas, amma hadisin manzon Allah ba shi da matsala. Fa innahu min az-zunun wa hiya la tuqawim sunna as-sahiha. Sai mas'ala ta ƙarshe ita ce ta bakwai. Ba za ka ce ma sittu Shawwal bid'a ba, domin da zaran ka ce bid'a ce, to sai ka rusa wasu sunnonin guda biyu. Misali a nan, muƙaddara sittu Shawwal babu hadisi, bare kuma ga hadisan mun karanta. Mun karanta malamai da suka tabbatar sun inganta, kaɗan ne ma, don wallahi ba duka ba ne. To duk mu aji a yadda sittu Shawwal bai da asali, to dole sai ka yi faɗa da sunnoni guda biyu. Na ɗaya, azumin Litinin da Alhamis. Idan ka ce babu sittu Shawwal, an yi sallah jiya, misali muƙaddara Lahadi aka yi sallah, Mande zan tashi da azumi na da na saba na Litinin da Alhamis. Ba sunna ba ce? Hadisi ya taho daga Aisha wanda Rabi'a bin Ghazi ya tambayi Aisha an siyami Rasulullah, ya ce yaya azumin manzon Allah yake? Sai Aisha ta ce masa kana ya taharra siyamal isnain wal khamis, manzon Allah yana ƙoƙarin kiyaye azumin Litinin da Alhamis. Kaga ya tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, yana Sahihu Targhib hadisi na 1044. Akwai ma hadisin Abu Huraira game da azumin Litinin da Alhamis baya ga na Aisha, yana Sahihu Targhib hadisi na 1041. Kaga kenan ya tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumin Litinin Alhamis. To mu yi watsi da sitti Shawwal misali, sai mu dawo azumin Litinin da Alhamis. An yi sallah Lahadi, Litinin na tashi da azumi. A Shawwal zan yi azumi guda nawa? Da Allah ku bani labari, guda nawa? Ai an samu samani, eh? An samu ne samanu Shawwal. Kaga ya fi sittu Shawwal.
Har yanzu dai an gudu ba tsira ba ko? An samu ma azumi kwanaki 8 a watan Shawwal, ka kaddara banda sitti Shawwal. To idan nan ma bai isa ba, akwai kuma azumin da ya huce wannan, shine azumin Annabi Dawud alaihi salam. Hadisin Abdullah bin Amr wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Afdalu sawmi sawmu akhi Dawud." Azumin da ya fi falala shine azumin dan uwana annabin Allah Dawud alaihi salam. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, yana azumin rana guda ya aje rana guda. Muttafaqun alaihi, yana Sahih Bukhari da Muslim da littafan ashabu sunan. Idan aka yi sallah Lahadi misali, a kaddara, yana da damar ya tashi Mande da azumi, ya huta Talata, ya yi Laraba, haka ne ko? To idan ko zai yi azumin Annabi Dawud a watan Shawwal, azumi nawa zai yi? To an samu 15 Shawwal. Kaga sittu Shawwal an bashi, amma kuma ga samanu Shawwal, ga 15 Shawwal. To idan za ka yi condemning duka, ka yi condemning sunna guda nawa? Kaga guda uku. Saboda haka yasa Bahaushe ke cewa daga kin gaskiya sai bata. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحان.